من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana yanzu muna ainihin wato a yau muna 13 ne ga watan Jumadal Awwal ko Jumadal Ula, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara 2000. A biyu na farko a ƙa'idu shi a mun gama, sai kuma Tambihu Ulil Albab na babban malami Abi Abdurrahman Malam Habib. Wannan ita ce halka ta 21 ko in ba na manta ba. Kafin mu shiga halka ta 21, kamar yadda na yi magana na ce akwai wata baiwa Allah da ta turo ₦10,000, akwai mijinta yana karatu a Ingila, tana roƙon a sashi cikin addu'a, Allah ya sauwaƙe masa al'amuransa, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taka mata da alheri abinda take da shi na buƙatu a wajen Allah. Kafin ta ɗaga hannu ta nema ma, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata ɗan tsarkin sunayensa. Abu na gaba bayan wannan, kamar wannan bawan Allah wacce za mu sai mota ta da'awa, kuma wannan bawan Allah ya ce bai so a kira sunansa a wannan makaranta, ya yi saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, addu'a yake buƙata gurin 'yan uwa musulmi, kuma muna masa addu'a Allah ya tsare shi ya kuma tsare yana dare ko ba shi dare don tsarkin sunayensa. Iyalansa kuma muna roƙon masa Allah ya shirya masa su fiye da yadda yake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Allah ya buɗe masa ƙofofin samun arzikin fiye da yadda yake neman arzikin. In ba kai bane ka tashi ka gina lahiran nan da kanka, wallahi maka ita lokacin da kai ka rayu a duniya baka gina ta ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa ɗan adam yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata. Annabi ya ce kana da wata dukiya ne? Ai ba kusan dukiyar ku. Sabai cewa suka yi, haba ya Rasulullah, ya za a ce mutum ya fi son dukiyar magadan shi sama da tashi? Sai annabi ya ce muku ai wacce kuke ƙoƙarin ku tara ku bari ba ta ku bace, akwai masu ita. Wacce kai aiki da ita lokacin da kake da rai ita ce taka. Shi yasa yanzu da muke magana, wannan bawan Allah da ya ɗauki wannan naira miliyan 1 ya bayar, ya ce a sai mota don aikin addini da ita. In yanzu misali ka ƙaddara kana da naira miliyan 100, ka ɗauki miliyan 1 ka bayar, kaga sauran miliyan 99. Allah ya kiyaye, rayuwa ba tabbas. Yanzu ana motar fuji'a ko a yi hatsari ko kidnapper su kama mutum su harbe shi ma, ka gani? To sai mutum ya kwanta ya mutu. Yanzu miliyan 1 da ka ɗauka ka bayar ita ce taka ko miliyan 99? Miliyan 1 ita ce taka, 99 ba taka ba ce, akwai masu ita. Shi yasa in kana da mata ki mugunta ka yi mata dan kar ta gado. Kana da kuɗi ka kwashi kuɗinka ka je kai aikin addini, ba mai tuhumarka. Amma da ka kwanta rashin lafiya, duk abin da za ka yi da dukiyar da kai ka tara, in ya wuce 1/3 ba a yadda, sulusi. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a, don ka gane cewa idan ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ba, in Allah ya ara maka dama, kakka ɗauka cewa kana da kowace irin kima. A'a, baka da kowace irin kima sai idan ka ba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ba mu gushe ba muna faɗa cewa da ilimi da kuɗi da mulki duka dama ce, kuma duk wanda Allah ya ara ma damar, akwai lokacin da dole.
Zai tsaya gaban Allah, zai yi bayani yaya aka yi, kaka an kai. Sau da haka yanzu wanda suke so su aiko da gudunmawa ta wannan asusu, 08023288069. Sannan akwai 080309752 sai 92. Sannan akwai 0806571 sai 86 sai 70. Sannan akwai 0803783 sai 94 sai 50. Wanda suke ƙasar Nijar kuma sa iya tuntuɓin wannan namban, akwai 96973066 sai 24 a sai 02444 sai 93754. Sai wanda suke ƙasar Ghana za su iya tuntuɓin wannan namban wayan 0244493 754. Wanda suke ƙasar Benin haka, 97989206. Wanda suke ƙasar Togo kuma suna iya tuntuɓan 92727230. Wanda suke ƙasar Kamaru, 650976960. Wanda suke ƙasar Mali, akwai namban wayan Malam Ibrahim, ana iya tuntuɓan namban wayansa, za a sa +223 7 c ainihin wato 4743151. Wanda suke ƙasar ainihin wato Gabon, akwai wato Malam Muhammad Buzu, ana iya tuntuɓar namban wayarsa +024 0 +241 07068104. Allah ya ba da ikon taimakawa. To wannan ita ce halka ta 22 kamar yadda muka ce da ɗaya da ɗaya ko? To jiya mun fara wata gaba wacce take muhimmiya ƙwarar gasken gaske. Malam ya faɗi cewa daga cikin aƙidun 'yan Tijjaniya shine magana cewa ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan littafin Kashiful Ilbas ne, da waccan ƙa'idar da muka faɗa gashi nan, Kashiful Ilbas, ka gan shi, Kashiful Ilbas. Ina ganin Kashiful Ilbas ɗin ma a nan maktabar ba ma guda ɗaya nake da shi ba. Ka gan shi nan, Kashiful Ilbas an faidatul khatmi Abil Abbas. Abil Abbas ɗin nan kuma shine Shehu Tijjani. To a cikin nan na bibiyi maganan ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga cikin abin da yake faɗa, wa hasilul mas'ala anna ru'yatullahi bil basar yawmal al yawma fi dunya ja'iza aqalan wa in lam tathbut shar'an, cewa matsalar ganin Allah a duniya da ido a yau a duniya ya halatta a hankalce, wa in lam tathbut shar'an, koda bata tabbata ba a shari'a. Wa amma bil basirati wa zawqi wal kashfi fawaqi'atun qat'an, amma ta hanyar basira da zauki da kashafi, to wannan abu ne wanda yake ya auku cewa ana ganin Allah. Har ya kawo maganan al-Imam Sha'arani fi Durar cewa sa'altu akhi al-Fadl ad-Dini radiyallahu anhu an qawlihi ta'ala an Musa alaihi salam, qala rabbi anzurni, qala rabbi arni anzur ilayka, qala lan tarani, kayfa sa'ala ar-ru'ya fi ad-dunya wa rasulullahi yaqulu lan yara ahadun rabbahu. Yazo yayi ta maganganu. To a ciki tare da Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani, sai ya ce a'a, Annabi Musa ya ga Allah a nan duniya. A cikin wannan littafin nashi yawa ya ce Annabi Musa ya ga Allah. To saboda haka duk mutumin da ya faɗa maka ya ce wai Shehu Ibrahim kaza kaza kaza, a'a, bisa ga waccan ka'idan abin da ya halatta ga wali, ga annabawa mu'ujiza, to ya halatta ga waliye karama. To tunda ko Malamai suna saɓanin cewa ya halatta gawa ga annabi, an ce shi ya ga Allah, to shi ma wali zai iya ganin Allah karama. To kun ga sannan ya buɗe faslin fi qaulil murid alfani fi hali sukrihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwu dhalika min al-ibarati la yanbaghi an yunkiruhu man la ma'rifata lahu. Daga cikin irin waɗannan ibarorin da idan mutum ya ce maka ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah, ya ce to wannan yana cikin ibarorin da in kai baka da sani to bai kamata kai inkarin sa, bal dalika mawkulun ila shaykh al-kamil, zaka wakilta wannan zuwa ga shehi ne al-kamil. Fa huwa mahakkul muridina. وذلك لأن التعبير بالرؤيا قد كثر في كلام القوم من أصل الصحابة إلى هلم جرة. هي كاونا كرم magana cewa makahu kaza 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 kaza. To za mu je can gaba, za mu tsaya in mun zo kan matsalar nan za mu tattake ta da kyau, sannan kuma mu kawo maganganun malamai wanda suka ce sun ga Allah a duniya, me matsayinsu. Za ku ji yawa, za ka ji wanda suka ce sun ga Allah a duniya mai matsayinsu. Amma wannan gabar da malam yake magana cewa sufaye bayan magana ganin Allah kuma suna cewa ana ganin manzon Allah ya ƙazatan lama naman. To shine jiya na fara kawowa, na ce ga wannan littafin as-su'alu wal jawab fi iktisari ahkam at-tariqatul fudla. Kaji ita ɗariƙar tasu ma al-fudla ismu tafdil ne, at-tijjaniyya al-ahmadiyya al-muhammadiyya al-ibrahimiyya. Eh, du ita kadai ka gani, du ita kaɗai wannan ɗariƙa tasu ita kaɗai du. To sai muka ce yanzu jama'a ana fa yawo da hankalin mutane, annabi ya yi arha arha, abin ya wuce, amma bari mu ɗan dawo da shi kaɗan baya wasu su ji, dan suna faɗa cewa wato dole sai ta hanyar misalai ne al'amura za su fito. Na taɓa kunna bidiyon wata a nan ko odiyanta, ita da ta ce an yi isra'i da mi'raji da ita ma, har Allah sai da ta ce ta je ta gano ta dawo, ba ma annabi ba. To bari mu kunna ita wannan ku ji irin wannan tashin hankali da waɗannan mutane suke yi. Don dawo kan magana.
Haka ba. To sai aka je aka samu sarkin gari, aka mun kazafi, aka ce wai na ce a daina sallah. Ni kuma wallahi idan aka ce a daina sallah, to me za a yi? Me bambancin mu da arna? Ai sallah ne, ba wata nan ma ba ne, ai sallah ne. Ko ba haka ba? Yau wato sai aka same shi akan haka. Sai ya ce to idan ban daina tara jama'a ba, ina ce musu a daina sallah ko na daina faɗan jawabin annabi ba, to da su ɗauki mataki a kai.
Wannan duka
Sai na ce yau ni ai dan ma ga faɗa.
Kaji wannan ita ce Sayyida Hasana. A masu saurare suna jin sauti ne amma bidiyo ne. Sayyida Hasana kenan. To wai da aka kai ta gaban wani mai unguwa ya ce wannan bayanin in bata daina ba shine suke ta, to duk yadda aka yi dan izala ne. A nan fa ya wuri fa, a nan ya wuri ruwa ya kawo fa, a cikin daji kawai aka samu wani kewaya wata bishiya, ya ce ya ga sahun taguwa annaba a wajen. Shine da ana rikici da wani kwanaki can aka ce wa ya zauna a wai garin da yake zaune bida'a ne, annabi bai zauna gurin bai ce to dama kwanaki da kuka ce an ga annabi a nan wajen a shekariya kuke yi. Kusan annabi bai zauna nan ba, dan me kuka ce an ga annabi a nan wajen kuma? Ka gani? To haka suke. Bari mu ji ita Sayyida Hasana, bari mu ji.
Ni sai na ce to na ji, ni dai abin da na san na faɗa. Kuma wa'annan wani in bai zo sau ɗaya ji ba ma wani ya zo sau biyu.
Insha Allah ga muna sun yada.
Yawwa, duk shekara 6n nan da nake ganin sa ido da ido ban taɓa masa ƙazafi ba. Domin ni mutum yanzu in ya zo ya ce mu yayi mafarkin shi, to wallahi ban san daɗin baccin da ake
Ni ma haka, ni ma haka, kowa ma idan wanda ke ƙaunar shi duk.
Yau ban sani ba, dan yanda ya tambaye ni a yanda yake fitowa mafarki ban ma ba zan ma mishi ɗaya ba, ce ni kan ban sani ba. Amma in a ido da ido shi.
Saboda ita ba ma mafarkin ganin annabin take ba. A'a, ya ƙazatan yadda malam ya faɗa a nan wajen, ya ƙazatan kuru-kuru take ganin annabi wajen shekara 6.
Shekara 6 ai ba kwana 6 ba kuma sati 6 ba, da har zan mishi ƙarya da a ciki yanzu da nan. Kuma kamar yadda ya rufe mana sirru a yayin da muke sirru, babu wani annabi ko mala'ika ko sahabi da yake shauraron sirru. Domin a lokacin da ya ce in zo ya kai ni gidan mahaddata Qur'ani na farko ma, da muka shiga mun same su suna uzurin su ne, amma muna zuwa kowa ya nutsu. Ko sannu ba wanda ya gaya mana sai da muka gama abin da za mu yi. Domin a yanzu kamar yadda na saba faɗa, duk annaban duniyan nan da zan gani ba wanda ba zan gane ba. Wallahi duk.
To kaji, lifafa ta ci gaba. Kuma kaga annabawan duniyan ba wai a mafarki ba fa, ya ƙazatan kuru-kuru duk wanda ta gani ita Sayyida Hasana to za ta gane shi. To wallahi ina musu ƙalubale, duk wanda zai ce wannan ƙarya take to sai dai da ya ce Shehu Tijjani ƙarya yake. In ko ka karɓi na Shehu Tijjani to nata ma karɓaɓɓe ne, in kuma an ruguza nata to abinda aka rubuta a littafi aka ce shi ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to sai dai a dawo shi ma a baje shi. Wallahi bari mu karasa jin ta mu.
Ai na ga su. Ai gani shi. Ai ni ga nan ce. Ko ba haka ba? To amma a yayin da ya zo dai bani sako, sai nake ce masa gaskiya, kamar ni dai yadda na saba faɗa, ban taɓa buɗe sirrin ba, ban taɓa ce ma wani ina, sai dai mama mu, ita ma ba ni na gaya mata. Wata rana dai zo mun wuni ne tun da sassafe har ai sallar la'asar muna tare. To sai in ta ga lokacin sallah yayi sai take ɗaga ni in tashi in yi sallah. To in ya zo kuma ba gurin zuwa, ina zanne ne guri ɗaya, sai take ce mun tashi lokacin sallah. To idan ya fara bani labari sai ya yanke. Shi kuma a yanda tsarinsa yake, abin da ya zo da shi yau, gobe to na sama da shi, ko ba haka ba? To sai yake wata rana sai take ɗaga ni, sai ya da Hassana, na ce na'am, ki tashi ki sallah. Sai ce kai Sayyada, ki gaya mata in ji ni Muhammadu Rasulullah kai sallan ta, ke kina tare da mai sallah. Sai na gaya mata, sai na ce ne ta ce mun to ashe ko da bacci nake, mai tafiya ba zai yi bacci ba. Har in mai tafiya ne ma ya zo gun mai bacci, wata in dai har baccin ka ya nisa, ruhin ka ya nisa, sai ya taɓa ka, ko ba haka ba? Yawa, to shi kenan. Sai akan cin abinci nan ma da take ɗaga ni kamar ran da za mu yi al'amarin a.
To saboda haka annabi in ya zo gurinta sai la'asar zai tafi, kuma in azahar sai ba za su yi sallah ba. Wata rana mamarta ta zo ta ce a yi sallah, ya ce a'a, ai a ƙyale ta, suna tare da mai sallar ne, sallallahu alaihi wasallam, haka suke faɗa. Eh, to akwai maganganun da ta yi, barin ɗan yi gaba da shi muhimmai a ji mai take.
Ai domin shi ma ko ranar da ya zo da annaban duniya dukansu ba su ji sirrin mu ba. Ai kwanne ma ba zan faɗa ba, ko ba haka ba? To sai ranar da zai bani sako na ce masa, ya ce zai ba, ya ce mun sai ya da sana, na ce na, ya ce mun yau na zo miki da wani babban al'amari. Sai na kama tsalle ina jin daɗi, ina aza zan bar duniya. Sai ce mun san kin tsalle a baki san ma me na zo miki da shi. Sai na ce ban sani ba. Sai ce to yau zan aike ki gurin al'umma ta. Sai na ce la ilaha
illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ce wallahi wallahi ya Rasulullahi ba zan faɗa ba, ban ma nemi ji ba ka, domin in na ce na ganka za a ce ƙarya nake yi, ba kai na gani ba, aljani na gani.
Subhanallah.
Ko ba haka ba?
Dan wutan kuma haka.
Wallahi sai ya da Hassan ku shiru to ku je.
Kaji wani yana cewa yan wutan haka suke. Kaga wanda annabi zai zo lokacin sallah yayi a ki tashi a yi sallah, ka san ba annabi ba ne wallahi. Eh, wani aljani ne ya zo kawai, kuma fadar bege kawai zai ya waƙa ya ce din da kake da kayi ta annabi zai zo gurin, ka san sai dai aljani ya zo. Dan dama jinnin su suke da alaka da waƙa, ba ma'aiki ba. Dan shi ma'aiki Qur'ani ce mana wa ma'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu sanar da shi waƙa ba, waƙa ba ta ma dace da shi ba.
Bari mu ci gaba da jin sai da.
Sai ce mun Sayyada Sana, na ce ya ce wallahi babu wani iblis ko aljani da ya isa ya fara tsari na wai dai domin ya zo gurin ke ce shine manzon Allah, Allah bai murƙusa shi ba ma kafin. Ya ce mun babu. Na ce haka ne? Ya ce muna jayayya da shi tun sallansa, tun ƙarfe 3 na dare har wayewan gari ɗoɗar muna jayayya da shi akan bazan fara ba. Na ce to idan har ya yi da
Kaga shi ma annabin bai sallah asuba ba kenan. Yawa, tun ƙarfe 3 na dare har asuba ta yi, har gari ya waye, suna ja in ja da shi. Annabi yana cewa ta yi abu, tana cewa wallahi ba za ta yi ba. Eh, ga la tarfa'u, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ma, ga la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ga wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, ga al-ayatu kathira, ga fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Amma tun ƙarfe 3 na dare suke ja da annabi. Annabi ya ce ta yi, ta ce ba za a yi ba. Annabi ya ja, ta ja, har gari ya waye ba a yi sallah asuba ba. Kaga alal akalli in ba shi ba zai sallah asuban ba, sai ba ta yi sallah asuban ba.
Zan faɗa sai na ɗago al'umman gidan nan domin su zamo shaida. Ya ce mun sai da suna ki haƙuri, ba kowa yake gani. Na ce ko na ce yawwa, na ce to wallahi ba zan faɗa ba, domin ni a lokacin da nake ta cewa ba zan faɗan ba, ya kai sau 30 yana riƙe kaina yana ce mun Sayyada Sana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ki. Ya kai baki 30. Kuma ranan da yayin da yake ya fara gaya min saƙon, da ina kishin gida jikinsa ne, sai na zabura tashi, sai na fara kuka. Ya haɗa ni da babban al'amari. Ya cire rawaninsa ya ba da sai ƙwarai kuwa, ya ba da Sayyidina Umar, ya ce share mata hawa. Sayyidina Umar ya fara share mu, ya ce ba ni baka iya ba. To a lokacin ne da ya riƙe kaina haka, sai na ɗaga kaina haka, sai na ga kan shi a aske. To ni kuma a duk tsari na, tsarin mu ni da shi, a tsari na da na ɗauka a jikinsa, saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin na yi magana ma sai na taɓa. Ƙwarai ko hula canza sai na ciro ta in ce wannan ba. To nan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa ƙwarai kuwa, na ce ya Rasulullahi, ya ce na'am. Na ce masa aski ne, ya ce mun sanya da bayan da babu. Ni tun da nake ganin askin manzon Allah, in ma ran da ya zo min da gayin aski ne, to wallahi talkwabo ne kansa na shi. In kuma har suman ne, to fa tana da tudu, ba wai tudu sosai ba, amma ta kwanta har nan ƙasa. Kan dai ba a misali.
Dama.
Yawwa, to sai ya ce yawwa, muna jayayya da shi, sai ya ce mun Sayyada Hassana, wallahi ki gaya musu duk wanda ya karyata ki a saƙon nan, ko a kan idonki ko a bayan idonki, don ki gaya masa ya daina sallah. Don wa yake sallah? Ai don Allah da manzon sa. Yawa, to mun yi aika ya ce ƙarya ne, ya je ne ya gaya masa gaskiya, ya gaya masa al'amari kuma sai ya zo mun da shi. Na ce masa, nace abin da ya sa muka ce ya daina sallah saboda kare cuci musulman duniya. Musulmi a duk inda yake ba sallatan arni, shi kuma ya zama arni, ko ba haka ba? Yawa, to idan kuma har ya cuce su ya ci gaba da sallah.
Saboda haka duk wanda ya karyata ta ya zama arni, shine saƙon. Kuma ka kalli rashin mutunci da rashin tarbiyya a ciki, ta yadda za ta ce wai annabi ya kama mata kai a ciki. Da maganan nan bidiyon da ake da su annabi, kaga yarinya kawai ta zo ta ɗana kyamara tana cewa wai annabi ya zo ya rungume ta. Kaga yarinya tana cewa da annabi ya zo ya rungume ta, wai tun da take a duniya ba ta taɓa jin abu mai sanyi a duniya ba irin lokacin da annabi ya rungume ta, saboda annabi ya yi arha. Don ka ce wannan yarinyar ƙarya take yi, to shi kuma abin da aka rubuta a wannan littafin ake koya musu, ake cewa ga abin da za su karanta su 12 duk inda suke annabi zai zo gurin, shi ma ƙarya ne? Babu a littafi ne? Babu a littafi ne? Akwai. Kaga wannan banda Yaƙutatul Farida, irin the same abin da ya zo cikin Yaƙutatul Farida: wa minhu ru'yatin nabiyil hadi wa hiya ladayhim ghayatul muradi wa anhu la yagibu laha lamhat basrin Yaqadatan faya lahu min manzari fil yawm al-ithnain aw al-jum'ati ra'ihi yadkhulu gadan fil jannati bila hisabin illa wala iqabi bal huwa aminun min al-azabi. Duka irin maganar da ke cikin Yaqutatul Farida, ga ta irin wannan maganar a cikin Munyatul Murid. Tawawa minhu, yana daga cikin falalar Shehu Tijjani ru'yatun nabi hadi, ganin annabi. Wahiya ita ladaihim, a wajen sufa ita ce gayatul muradi, ita ce ƙarshen dama abin da ake nufi. Wa anhu la yagibu lamha lamha, shi Shehu Tijjani annabi bai buya daga gare shi ko da kiftawar ido. Abin da aka faɗa cikin Munyatul Murid, sai ga shi kuma a cikin Al-Yaqutatul Farida wanda muka karanto, muka ce gashi abin da ake faɗa akan shi Shehu Tijjani. Ka gani, wa kana yara nabiyya fi hali yaqdatin wa laysa yagibu anhu miqdara tarfatin wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warithni maqama wasilati wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawm jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu biruqatin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yati بدون الحساب والإقاب. فهذه صارت بوراثة لكل خليفة وجاز لكل مرة الختم مطلقا وقيد من مدى لخير مزية. Wannan fa shine abin da aka faɗa. Wa kana yara annabi, Shehu Tijjani yana ganin annabi fi hali ya kazatin, kiri da muzu, kuru kuru yake ganin annabi. Walaisa ya gibu, kai annabi bai buya anhu daga barin Shehu Tijjani miqdara tarfatin, ko da kiftawar ido. Wa yas'aluhu, har ma ya tambayi annabi an kulle amrin yuriduhu, duk abin da yake so. Sai yasa sai ya ce fa ya rabbi, ya Ubangiji, warithni, shi mai littafi sai ke ta ka gadar da ni maqama wasilati. Sannan wa yashabuhu, yana abokantaka Shehu Tijjani shi annabi alisneni, ranar Litinin, ma'ayomi juma'atin, tare da ranar Juma'a. Wa ma'ahu, tare da Shehu Tijjani, min al'amlaki iddatu sab'atin, akwai mala'iku guda bakwai. Su mala'ikun da suke tare da Shehu Tijjani da annabi ranar Litinin da Juma'a, menene aikin su? Shine likatbi asami, don rubuta sunan man yarahu, duk wanda ya ga Shehu Tijjani, bi ruqatin, a fallan takarda. Idan ka gan shi a wannan ranakun, cewa annahu min ahlil jinani, kai kana cikin yan aljanna, bi ru'yati, saboda kaga Shehu Tijjani a wannan rana. Wannan aƙidar da muka faɗa a littafi muka ce akwai ta a aikace, wato a rubuce sun yi ta, sai aka samu wasu sai su ɗabbaƙa ta aikace, sai wani ya zo ya ce a'a, ai duk wanda ya wannan ƙarya ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne. Haka suke rena hankalin mutane, haka suke rena hankalin
Duk sanda ka gansu cikin jama'a, wallahi ma'anan jiya yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif? Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je wanke. Da ya zo na yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi. Kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani, duk wanda ya gansu dan aljanna.
Kun ji a wannan odiyon, manzon Allah ne ya masa alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani, duk wanda ya gansu dan aljanna ne. To sai ka dawo dama maganan da shi Shehu Tijjani aka ci ya faɗa, ai ya ce wannan maganan cewa shi Shehu Tijjani in ka gan shi dan aljanna ne, to sarat ta yi tafiya bi warasatin, ta hanyar gado, li kulli khalifatin, ga duk wanda aka ce khalifan Shehu Tijjani ne. Wajaza waja za wannan ya zo li kulli marra al-khatma mutlaqan, ga duk wanda ga Shehu Tijjani saki ba kaidi. Amma wa da mimma da an ƙayyade waɗanda suka wuce da khairul maziyati, cewa falalarsu ta ganin Shehu Tijjani ta fi kowa. Da ya fa gama fa, bayan ya ce wa mahtaja ahlul baiti wal ahmadiyyati wa ahlu mahabbatin li hadhihi al fadilati, wa qala tahadduthun bi ni'mati rabbih lada dhikri sahbin qawla ba'd al a'immati. Haka ya ci gaba da magana, kuma ya ce duka wannan magana ce da suka yi ta shi da annabi ya faɗa mai.
Cikin maganganun da aka ce Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce wa ma ahadun min auliyallahi kullihim, ba wani daga cikin waliyin Allah kaf ɗinsu, yusakkiru sahabahu a aliya jannati, wanda ya isa ya zaunar da mabiyansa aljanna bidun hisabi wal iqabi siwa ana, babu hisabi babu uquba in ba ni Shehu Tijjani ba. Walau amilu fi dhanbi kulla jarimati, ko da sun aikata duk abin da suka aikata na laifi. Amma sai aka ce to fala tattakil, wannan maganar da aka faɗa maka kakka dogara da ita, wa amil bi hadi Muhammad, kai aiki da shari'ar annabi Muhammadu. Na zo na ce maka ka kashe duk wanda zaka kashe a garin nan, ni zan tsaya ma. Sannan sai in sake da ce to duk da na faɗa maka to ka bi kuma a hankali fa. To me amfanin in faɗa maka wancan? Fa kullum muyassar. To wannan maganan ma an ce ba ta Shehu Tijjani ba ce, ta suka yi raju shi suka yi raju suka yi raju, an ce wannan maganar sa ce, haka ya faɗa. To wannan fa duk waɗannan maganganun fa wai an yi su ne tsakanin Annabi da Shehu Tijjani. Idan ka zo ka ce wannan yarinya ƙarya take yi, shi Shehu Tijjani da wani ma'auni ya haɗu da Annabi ya faɗa mi? In na wannan yarinyar da ta gama magana ita ma ta ce ta ga Annabi sun haɗu da shi, in baka karɓa ba to wannan ma sai ya watsi da shi. Kuma wannan ɓannar muna so ne mu nuna wa mutane fa ina ne sos ɗinta. Dukkanin wajen cikin littattafan nan duk ta koma wace hanya wani ya ci ya haɗu da Annabi, sawa'un ya wulaƙanta Annabi ne ko menene, to wannan dai nan dai shine sos ɗin nan. Shi za ku tun da muka ɗauko maganan cewa ba a ganin Annabi a haɗu da shi, hankalinsu ya tashi. Saboda wallahi ana yadda da cewa ba a ganin Annabi, sun san cewa wannan sos ɗin nan na ɗariƙan nan an riga an datse shi kawai, shine hankalinsu ya tashi. Kun zo kuna so sai kun ɗauki wani mutum kun ɗora mana, mutumin da Muhammad bin Abdullah ya girme shi ma. Ba sai mu kafa ɗariƙa ba ita ma Wahabiya ko Muhammadiya, don da sunansa Muhammad da wuridinta da komai. Ko kuwa ka taɓa jin wata ɗariƙa a duniya sunanta Taimiyya? Ana ce wasu mutane Taimiyawa da ma'anan ɗariƙan Ibnu Taimiyya, tare da cewa an karatu ne duk abin da suke takama da shi a gidan karatu, littafi ƙwaya ɗaya da Ibnu Taimiyya ya rubuta ya fi littattafan da shi Ibrahim ya rubuta kaf ɗinsu a gidan karatu. Amma ba wannan ba ne ya dame mu. Mu dama kullum ƙoƙarin mu ya za a yi mu alaƙanta mutane ya zamanto suna da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa
Yaya kuke gani jiran da aka yi na awa 1 ko awa 2 mutum ya samu aljanna da shi ne ya tafi neman kuɗi, wanda ya fi masa? Yana da haƙi da aka ku gode ma Allah. Wannan sharif su ne wanda za a je Morocco a kashe sama da 500,000 a ziyarce su da guziri da komai. Yau gashi ya zo gidanka, nesa ta zo kusa. Sunansa Sharif Mu'azu bin Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Sayyidi Muhammad al-Habib dan Maulan Mushak Ahmad Tijani. Tsakaninsa da Shehu Tijani mutum biyar ne, daga kansa zuwa manzan Allah mutum 31 ne. Yanzu ga manzan Allah a garinmu a ranar Litinin. Wannan farin ciki ya isa haka.
To da tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum biyar ne, tsakaninsa zuwa Annabi mutum 31 ne. Yanzu mutanen da ke iya nuna wani a ce yanzu ga manzon Allah a gaban ku ranar kaza, wai kuma wai su ne wai saboda kawai an samu kalbul haƙa'iƙi. Dama abinda Annabi ya ce mana sai ati alan nasi sanawatun khadda'at, za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya yi magana a ce ƙari gaskiya yake yi, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake, ba shi ba ne halin da muka zo. In ba haka wanda ke iya nuna wani ya kalle shi ya ce ga Annabi a gaban ku nan, kuma shi yake tuhumar ka kai ne kuma maƙiyin Annabi. Kai da ka ce a'a babu wani mutum da ya isa a yi tasawunsa a daidaita shi a ce matsayinsu ɗaya da Annabi ko a kamanta shi da Annabi, sai ce kuma a'a ai kai ne maƙiyin Annabi. Saboda kan za a yaƙi wannan abin da gaske ana so a yaƙe shi ne, to za a faro yaƙarsa ne daga tushe, daga littafi ya kamata a faro yaƙarsa.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma wannan rainin hankalin ya kamata a ji tsoron Allah, a daina wa mutane rainin hankali. Wannan kaga misali muka bayar.
Saurara abin da Sharif zai ce. A yan uwa, hakika Allah ya azurta wannan gari da bakuntan Sharif. Duk annoba da masifu da suke garin yau Allah ya ɗauke su. Ba wai su zo gari, su zo gari kawai, wallahi wata masifa tana so ta kunno kai, Allah ya ɗauke ta.
Kun ga wannan maganar da ya faɗa, ya ce wai idan akwai wani mutum ana da'awar sharifi ne, duk garin da ya shiga bala'i ba zai shiga ba. Kar ku ɗauka ce a'a, magana ce kawai da yi ta da ka. Wallahi magana ce a cikin littafi akwai ta. Yanzu a nan sun ce wa yuktabu tasbihul awalimi kulliha li khadimihim gadan yafuzu bi jannati. Mai hidimar yan Tijjaniya shi yana zaune bai yi komai, amma ana iya rubuta masa tasbihin duk halittun duniya gabaki ɗaya. Inda kana yan Tijjaniya hidima, kana zaune, ko baka yi tasba baka yi asba, to ana iya kallon ka a rubuta maka tasbihin halittun duniya kaf. Sannan gadan gobe alkiyama ya fuzu bi jannati, za ka rabota da aljanna. Sai suka ce mata halla baldatan, duk lokacin da Shehu Tijjani isauka gari ko wani daga cikin khalifofinsa isauka gari, tafidu bi an umin, to ni'imomi za su dinga kwarara. Wa qad kufiyal arzaqu, za a ainihin wato isar musu akan arziki, min gairi kulfati, ba tare da sun sha wahala wajen neman arzikin ba. Nan ma ya tsaya? A'a, sai ya ce kama kufiyal ida wa kullal masa'ibi kaza man yuhibbuhu bi sirqi mahabbati. Kama kufiyal ida, kamar yadda ake isar musu akan makiya. Sai ya ce ba nan ba ma, wa kullal masa'ibi, da duk wata musiba. Kakka ɗauka cewa magana ce da aka yi ta da molanka, a'a. Kamar na wuce lokaci ko? To ya ba kai magana ba? Wallahi ban gani ba, sai da na duba na gani daga to aka yana neman wuce gona da yi. To eh, a'a, ina ai kawai bari mu tsaya nan. Yanzu dai mutane sun riga sun ji. Wa qad kana yakfi wa qad kana yahmi aljara luz bi jiwarihi fatandu min al aswa min kulli mihnati. To wallahi mafi yawancin abin da kaga wa'annan na yi na aiki, wallahi akwai shi a littafi. Dattijan sun kasa yin shi a aikace, matasan sai su fito su.